Banu Isra'il, kamar yadda aka sani, su ne 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, wato zurriyarsa ne da sun fito daga tsatsansa. Idan muna so mu fahimci ayoyin nan, dole ne mu ɗan yi shimfiɗa a game da tarihin Banu Isra'il da yadda suka samu, da kuma irin abubuwan da Allah ta'ala ya nuna musu a rayuwarsu, da kuma yadda suka yi wa annabawansu. A Banu Isra'il, kamar yadda aka sani, ana jingina su ne zuwa ga Isra'il. Isra'il shine Yaqub, Yaqub alaihi salam shi ake cewa Isra'il. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Saboda Isra'il shine Yaqub. Kun san cewa Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya tayar da shi ne a Iraki, sannan ya yi hijira zuwa Sham. A Sham ya zo Masar, daga Masar ya zo ya shigo cikin Hijaz. Saboda haka ya bar zurriyarsa a cikin garin Sham, garin da ake kira yanzu Falastin ko kuma Jordan ko Lebanon. Wannan yankin da duk ana kiransa Sham. To anan ya bar zurriyarsa. Annabi Yaqub jikansa shine ya haifi 'ya'ya waɗanda su 12, waɗanda su ne asalin tsatsin a gidaddajin Yahudawa guda 12, al-asbat da ake ta faɗa Alƙur'ani, al-asbat wa qatta'nahum 12 asbatan umama. To na al-asbat ɗin su ne gida abin nan jikokin Annabi Ibrahim ko kuma jikokin Annabi Yaqub alaihi salam. A waɗannan mutane sun yi ƙaura daga Sham sun koma Masar lokacin da aka yi wata yunwa. Kissar Annabi Yusuf alaihi salam tana ba da wannan labarin. Lokacin da aka yi yunwa, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ta'ala ya yi nufi zai je Masar ta hanyar a sayar da shi, a kai shi Masar ya yi zaman bauta, ya yi zaman kurkuku, har Allah ta'ala ya ba shi iko ya zama ministan harkokin, ministan kuɗi na ƙasar Masar a wancan lokacin. To daga baya 'yan uwansa su 11 suka zo suka same shi a nan. To a nan Banu Isra'ila suka fara yaɗuwa a cikin Masar, suka yi yawa, suka yi ƙarfi, kuma aka karɓe su hannu biyu har zuwa lokacin da Fir'auna ya fara gallaza musu, ya fara tunanin cewa suna yawa, watakila za su yi harin mulkinsa. Don haka ya shiga gallaza musu da kisa, kisan 'ya'yansu maza, da ɗaure su, da bautar da su, wanda Allah ta'ala ya aiko Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya zo ya kubutar da su daga Fir'auna. Allah ta'ala ya ce da shi ya fita da waɗannan mutane daga garin Masar. Saboda haka ya ebo Banu Isra'ila suka fito, Fir'auna ya biyo su. Allah ta'ala ya dilmiyar da shi a cikin kogin Nil. Shi kuma ya haura da mutanensa Banu Isra'ila, ya haura da su zuwa Sina, ya bi da su ta Sina, suka je a nan kuma suka yi ta nuna wa dai Annabi Musa alaihi salam abubuwa daban-daban, wanda Alkur'ani dai ya yi ta faɗa mana. Lokacin da suka shiga saharar Sina, ƙishirwa ta dame su saboda sahara. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar. A lokacin suka je suka kai kuka gurin Annabi Musa, Allah ta'ala ce ya bugi ƙasa, ya bugi dutse da sandarsa. Saboda haka idanun ruwa suka fito guda 12, adadin waɗannan gidaje na Banu Isra'il. Bayan sun sha ruwa sun ƙoshi, suka kai masa kukan yunwa, cewa yunwa suke ji. Aka saukan musu almanna wassalwa. Bayan nan suka ce to su rana ta dame su, inuwa suke so. Nan ma Ubangiji ta'ala ya saukar da girgije ya riƙa musu inuwa a cikin sahara. Annabi Musa alaihi salam ya tafi ganawa da ubangijinsa. Kafin ya je ya dawo, suka riƙa bautar ɗan maraƙi. Tun gabanin ma nan, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana: wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun.
Daga tsallaka ruwa ma suka fara ganin wasu suna bautar wani gunki, suka ce su ma a samo musu gunki su bauta masa, kamar yadda waɗannan suke da gunkinsu da suke bautarsa. Annabi Musa ya ce, ku dai mutane ne da kuke da jahilci har yanzu. Waɗannan abin da suke ciki halaka ne, kuma abin da suke kai ba abu ne mai kyau ba. To bayan ya tafi karɓo Attaura, nan kuma suka riki ɗan maraƙi suka riƙa bauta masa. Ya zo ya same su cikin wannan yanayi. Ubangiji Ta'ala ya ce to tubansu shine su kashe kansu, su kashe kansu. Saboda haka suka riƙa kashe kansu. Wa qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Saboda haka suka riƙa kashe kansu. Nan ma suka nemi Annabi Musa da Allah ya nema musu afuwa. Aka yi musu afuwa, aka ce to an yafe musu. To ga Attaura su karɓa, ga ta nan Allah Ta'ala ya ba Annabi Musa, ya umarce su su karɓa. Nan ma suka shiga taurin kai, ba su karɓi dokokin da suke ciki ba, sai da Allah Ta'ala ya daga dutse a kansu. Idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa. To sai da aka yi wannan barazanar ta cewa za a ragargaza su da dutse, sannan suka karɓi koyarwar, suka karɓi Attaura. To nan daga baya Annabi Musa alaihi salam ce to su shiga Baitul Maqdis. Ya qaumi dukhulul ard al muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Nan ma suka ce ba su shiga ba saboda akwai wasu mutane ƙarfafa a ciki, in sun shiga to za su gama da su. Don haka sai dai shi ya shiga da shi da ubangijinsa su je su yaƙi, in sun gama sun dawo a zo a gaya musu su shiga daga baya. To Ubangiji Ta'ala ya sa musu te, ya ce to shikenan, tunda ba za su shiga ba su yi ta yawo ta ɗimuwa a cikin sahara. Haka suka yi ta ɗimuwa a cikin gari, ba su samu shiga Baitul Maqdis ba. قال إنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. To haka Ubangiji ya sa musu wannan ɗimuwa suka yi ta yi har Annabi Harun ya rasu. Daga baya Annabi Musa alaihi salam shi ma ya rasu. Wanda ya samu ya shige da su shine Annabi Yusha. Bayan waɗannan ji ɗin, wannan iyayen duk sun mutu sai 'ya'yansu. To da 'ya'yansu ya samu ya shiga da su Kudus. Ya fara shiga da su Ariha kafin a karasa inda masallacin Kudus yake, amma duk cikin Sham ne ya shiga da sunan. To a nan kuma suka fara gudanar da wato hukuncin kansu da kansu, tunda sun samu kamar wata ƙasa tasu. To a lokacin wannan annabi ya rasu, sai a kawo kuma wani alkali wanda zai ci gaba da yi musu shari'a, yana gudanar da sha'anin mulki. Wannan shine lokacin da ake kira asrul qudat, da alkali ya zo wani alkali ya biyo bayansa, in ya tafi a kawo wani alkali, har lokacin annabin ƙarshe wanda tamban tarihi suna cewa shine Samuel, shine Samuel da suke cewa Samuel. To su a lokacin suka ce to su a samo musu wani sarki wanda zai jagorancin su su yaƙi, su tafi su yaƙi, su je su yaƙi Kudus domin su shiga ciki. Ij'al lana, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ij'al lana malikan nuqatil fi sabilillah. To a wannan lokacin aka sawo musu Daluta, aka ce gashi nan shi zai jagorance su. Nan ma suka yi ta jayayya, suna ta rigima, da za a yi a bashi, anna lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ya za a ce shi zai mana sarauta, shi zai jagorance mu, bayan gashi baya da kuɗi, su kuma su suke da kuɗi. To sai dai da kyar dai aka samu aka ciwo kansu, suka yadda. Ya je ya yaƙi Jalut. A nan Annabi Dawud, wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. To a nan Annabi Dawud yana cikin sojojin Taluta, yayi nasara wajen kashe Jalut. Shi kuma daga nan Allah Ta'ala ya bashi annabci. To daga nan suka fara kafa daula a Kudus, wanda Annabi Dawud ya fara gina a haikal, masallaci, wanda Annabi Suleiman ya zo ya karasa. To wannan ita ce Daga lokacin suka fara samun sarauta kuma mamlaka, sun samu masarauta cikakkiya. Da can suke gefe, kuma yanzu gashi sun samu sun shigo cikin gari har sun kafa masarauta, wanda Annabi Dawud shine farkon wanda ya sarauta, sannan ɗansa Annabi Suleiman. Bayan rasuwar Annabi Suleiman, sai suka samu rigima a tsakaninsu, su gidaddajin guda 12, akan wane ne zai gaji Annabi Suleiman. Akwai ɗansa wanda shi ya kamata ya gaje shi, sai suka ba shi sharaɗin cewa to sai idan zai rarrage musu wasu dokoki da Annabi Suleiman ya kafa musu, hukunce-hukuncen da Annabi Suleiman ya zo musu da shi, sai in zai rage musu. Sai ya nuna cewa ba zai rage komai ba. Saboda haka sai suka yi masa tawaye, sai suka zaɓi wani abin nan, wani kwamanda wanda ya yi tawaye ga Annabi Suleiman, sai suka zaɓe shi a matsayin shi ne zai zama su. Saboda haka sai ya zama na sai gida biyu ne kawai, gidan Bunyamin da na Yahuza, su kaɗai ne ba su goyi bayan wannan kwamandan ba. Saboda haka sai ya zama da mamlaka ɗin, masarautar ta rabu gida biyu. Akwai mamlakatu Yahuza, ta ce almamlakatul junubiya take a kudu, sai kuma mamlakatu Isra'il, ita ce ta waɗancan su 10, gidaje 10 na Yahudawa da su suka fi yawa, su kuma a arewa. To daga lokacin kuma suka shiga rigingimu a tsakaninsu, faɗace-faɗace, sannan kafirci ya yi ta yawa a cikinsu, da rashin bin dokar Allah, da fajirci, da ƙazanta iri-iri, da ma tuhumar annabawa. A shi kansa Annabi Dawud ɗin da Annabi Suleiman ɗin duk ba su tsira ba, suka riƙa tuhumar su har ma da kafirci da shirka sun tuhume su. Sauraka suna cikin wannan, Allah Ta'ala sai kawo musu mutanen Iraki, Ashuriyun, sai suka zo suka yaƙi wannan masarautar ta mamlakatu Isra'il ɗin, wacce ke mamlakatu Isra'il wacce ke arewa. Suka karya ta kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 722, suka karya wannan masarauta. Bayan wannan suka kwashi Yahudawan da suke gurin, aka tafi da su Iraki, nan Babil, suka zama bayi, aka riƙa sayar da su. To sai zama da saura masarauta ɗaya, ita ce ta kudu. To ita ma bayan wani ɗan lokaci, shekara ta 608 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, ita ma mutanen Masar, sarakunan Masar, fir'aunonin Masar suka kawo hari, nan ma su ma suka raga-raga da wannan masarauta ɗin. Bayan nan ma suka shiga, su ma suka shiga kakkashe Yahudawa, har kuma suka zo suka shiga cikin wancan masarautar da mutanen Iraki, Babilawa, suka ƙwace, ita ma suka shiga kashe mutanen Babila wanda su suka gaji waccan masarauta tsohuwa ta Yahudawa. To a nan ne wani daga cikin kwamandoji na Babila wanda ake kira Nabukhadnezzar, shine Buktanassar, ya taso da rundunarsa, suka zo suka kutsa, suka kakkashe waɗannan mutanen Masar ɗin, suka shiga garin Kudus ɗin, suka yi barna, suka rurushe katangar da ta zagaye garin, suka rurusa ginin haikal na Suleiman, gurin ibadar Annabi Suleiman, suka rusa shi, suka yi ɗaya-ɗaya da garin, suka kwashe dukkan wani abu mai kima na azurfa da zinari da waye da aka gina wannan guri da shi, suka kwashe. Suka kuma kama Yahudawa wanda suka yi saura a gurin, suka kawo su Iraki, a nan Babil, suka ci gaba da bauta. Ranar suka shiga cikin wani yanayi na bauta, shine suke cewa asrul abin nan, asrul asril Babili, zamanin da suka zama bayi a hannun mutanen Iraki, suna musu bauta. To wannan shine rusawar farko da aka yi wa daular. Tun daga wannan lokacin an yi gurgu da daular gaba ɗaya, da daular arewa din da ta kudu din gaba ɗaya, Buktanassar ya rusa ta. To ana nan sai mutanen Faris, mutanen Iran, sai suka kawo hari ga daular Babilawa a Iraki, suka yi kace-kace da daular. To a nan ne su kuma Yahuda suka samu suka numfasa, domin su mutanen Farisa sun sakan musu mara, suka ma ba su dama Cewa idan suna so su koma ƙasarsu Falastin, sun ba su dama, suna iya su koma. To shine suka fara hijira, wasu suka yi hijira, wasu suka ce ba su bar Iraki ba, wasu kuma suka ce za su dawo Iraki. Shekara ta 536 kafin haihuwar Annabi Isa suka dawo, suka kuma gina abubuwan da aka rusa musu, musamman a nan Urshalim da kuma ma'abad ko haikal na Suleiman, gurin ibada na Annabi Suleiman. Suka dawo suka ci gaba da bauta a nan. To a wannan yanayin kusan da dama daga cikinsu sun yi ridda, sun koma bautar gumaka irin wadda suka samu iyayen gidajensu suna yi, Babilawa. Sun koma suna irin wannan bauta din, sun koma batun tsafe-tsafe. Saboda haka babu maganar Attaura ko abin da ita kanta Attaura din cikin wannan rigingimu din ta ma ɓace, ta ɓace. Sai wani lokacin da suka dawo Falasɗin, sai aka ci cikin wanda suka dawo tare da shi akwai wani ana kiransa Azra, shine wanda Qur'ani ya kira Uzairu. Sai suka ce Uzairu ɗin nan ya haddace Attaura ɗin da kansa, saboda haka ya sake rubuta musu ita. Saboda haka a wannan lokacin shekaru an ɗauki shekaru masu yawa Attaura a matsayin duk ta ɓace, babu ita, saboda Buktanassar duk ya rusa komai, ya ƙona komai. To sai suka yi da'awar cewa shi wannan Azra ɗin ya haddace ta kuma ya sake rubuta musu ita. To kaga ai dole ne a samu canje-canje, aka jijjirkita abubuwa, aka yi ta ƙare-ƙare, aka yi ta ba da labarurrukan da ba haka suke ba. To a daidai lokacin da suka zo suka rayu a cikin Falastin ƙarƙashin hukuncin mutanen Farisa kafin Aliskandar al-Makduni, wani babban jagora kuma mayaƙi na ƙasar Girkawa, wanda ya zo ya ta cin ƙasashen duniya, kusan ya mallake, ka iya cewa ya mallake duniyar gaba ɗaya da yaƙi. To a lokacin shi ma ya zo ya bi ta kan Kudus ɗin ya mallake su, sun zauna ƙarƙashin mulkin Girkawa. Sannan daga baya kuma Rumawa su ma suka zo suka mallake su. Saboda haka suka dawo ƙarƙashin mulkin Rumawa. Waccan dai daula ta su babu ita, ta ƙare. Da haka sun dawo ƙarƙashin mulkin Rumawa har zuwa wani lokaci bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam, tunda an haifi Annabi Isa lokacin Rumawa su suke mulki a gurin, a ƙarƙashin mulkin Ruma aka haife shi, saboda Rumawa sun shigo kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 63. Da haka aka haife shi a wannan lokacin. To a wannan lokacin, a shekara 70 bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam, sun tada bore akan suna so su dawo da tsohuwar masarautarsu ta da, wacce suke ganin yanzu lokaci yayi da za su dawo da ita. Don haka sai Rumawa su kuma sai suka ƙyale su, sai suka aiko wani kwamanda ana kiransa Titus, ya zo ya yi kace-kace da su, ya murkushe su, aka kakkashe wani karkashewa, aka kama na kamawa. Sannan ƙarshe a shekara ta 135 bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam, sai wani da ake kira Idrianos, ɗaya daga cikin kwamandojin abin nan ne, kwamandojin Rumawa ne, ya zo ya ƙarasa yin kace-kace da su Yahudawa, saboda suna ta bore. In boren ya ɗan lafa bayan shekaru, sai kuma a samu wani sai ya sake jan zuga, sai a tada rigima akan cewa su suke da su ne 'yan gari. Saboda haka da ya zo shi wannan Adrianos, sai ya kace-kace da Yahudawa, ya ma kakkashe, kusan ana maganar ya kashe mutane za su kai wajen Yahuda za su kai miliyan 1. Wasu suka wawwatsu, suka gugudu, suka shiga duniya. To wannan shine suke kira asru shatat. Tun daga lokacin Yahudawa a matsayin wata al'umma guda ɗaya ta ƙare. Shine suka fantsama, wasu suka shigo Jaziratul Arab, wasu suka shigo Jaziratul Arab, wasu suka zauna a nan Madina. Yahudu Banu Qainuqa, Yahudu Banu Quraiza da kuma Yahudu Banu Nadir. Duk daga wannan wato a raraka ne da shi wannan basarake ya musu, suka watsu a duniya. Ya zama na babu wata kuwa ba wani gari da zaka ce gari ne nan na al'ummar Yahudu, magana su ta ƙare. A lokacin wata uwar sarki Hilana, akwai imperator na Rum, Wanda ake kira Constantine, bayan sun karɓi Kiristanci, su ma sun gana wa Yahudawa azaba iri-iri, saboda suna da aƙidar cewa Yahuda su suka kashe Annabi Isa alaihissalam. Saboda haka suka riƙa bin su da kisa da duka, suka yi kace-kace da haikal ɗin, haikal gurin bauta na Annabi Suleiman, ya zama da shara ma ake zubawa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma Madina, bayan an yarjejeniya da su za a zauna lafiya, nan ma suka riƙa haɗa faɗace-faɗace. Faɗan da aka yi ta yi tsakanin Ausu da Khazraj, duk su suka riƙa haɗa shi, suka yi ta haɗa shi, saboda in ba a zama, in ana zaune lafiya, su ba su ji daɗin rayuwarsu ba, sai ana tashin hankali. In ana tashin hankali shine za su samu su kuma haɗin kai a junansu. Saboda kamar yadda kuka sani, a tun farko sun samu rarrabuwa, gidaje 12 sun samu rarrabuwa. Saboda haka babu yadda za a yi su samu haɗin kai a junansu, su iya yin wani abu, sai suna da abokin faɗa. Shi yasa za ga har yanzu Bayahude ba zai zauna haka nan ba. Kamar yadda wani shugaban su yake cewa, in ma ba mu samu abokan faɗa ba, za mu ƙirƙiro su. Wato ko da babu su. Da wani yana tambaye su cewa, dan menene ba za ku yi sulhu da Laraba nan ba? Suna son a yi sulhu a zauna lafiya. Ya ce, to ai mu al'umma ce da ba za mu rayu ba sai in ana rigima. In ma ba mu da abokin faɗa, to za mu ƙirƙiri namu na kanmu. Shi yasa Allah ce, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Duk sanda suka kunna wutar rigima, sai Allah ya kashe ta. In sun kunna, Allah ya kashe. Da haka za su yi ta rayuwa. Da haka a Madina ma haka suka yi ta yi. Suka zo suka riƙa haɗa kai da mushrikan Larabawa akan yadda za a kawo ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rarake su, ya kore su, suka fita daga, ya kori Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza. Banu Quraiza kam wannan kakkashe su ma aka yi. To sannan suka je suka yi dandazo a Khaibar. Nan ma aka fatattake su, saboda an gane irin zaman mugunta da zaman mugun tanadi da suke yi. To haka tarihinsu ya kasance har ma lokacin a cikin wannan al'asrul hadith, ƙasashen Turawa haka aka riƙa ta musu. A Birtaniya shekara ta 1298 haka aka riƙa ragargazar su a ƙasar Birtaniya a lokacin sarautar Edward na ɗaya. Haka nan a 1900 da shekara ta 1306 a Faransa, da shekara ta 1321 a Faransa, haka aka yi ta yi musu, aka yi ta faɗa da su, aka fatattake su, aka yi kace-kace da su. Haka nan a Rasha, abin nan, ƙasar Rasha a shekara ta 1881 da 82 da kuma ta 1902, nan ma haka aka yi ta ragargaza Bayahudi. Sau duk inda zai zauna sai ya yi munafici. Haka nan a Germany shekara ta 1933, lokacin da Hitler ya karɓi mulki ƙarƙashin mulkin 'yan Nazi, har zuwa shekara ta abin nan 1945, haka aka yi ta kace-kace da Bayahudi. Sai daga baya aka zo aka tsugunar da shi a tsakiyar musulmi, saboda an san fitinarsa. Su can Turawan sun san irin yadda suka fitinu da shi shekaru da yawa da suka. Don haka duk inda zai zauna sai ya zama guba, sai ya zama kensa. To ina ya kamata a kata tsakiyar musulmi? Sai aka kawo su nan Falasɗin. Sai aka ce, to ai daman asali can daman nan suke, wanda asali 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 ƙasar Falasɗin ba Yahuda ne suka kafa ta ba. Asali wannan Orshalim, Or Salim ne, Larabawa ne wanda suka fito suka kafa wannan gari, ana kiran shi Or Salim. Daga baya ne suka mai da shi Orshalim, ya zama kamar garin Yahudawa. Amma asali ba garin Yahudawa ba ne. Kuma Annabi Ibrahim ba shine kakan Larabawan ba shi? Eh, to dan menene za su ce nasu ne su? Saboda haka su kori musulmi daga wajen su, su mamaye gurin. To nan za mu ga cewa sun kafa masarauta. Buktanassar Ko Nabukhadnezzar, wanda shi ne sunan Laraba suke cewa Buktanassar, Nabukhadnezzar ya zo ya yi kace-kace da su, ya rusa dukkan wata masarauta da suke da ita. Sannan sai lokacin da Rumawa su ma suka zo suka rusa sauran abin da ya rage na Yahudi a Kudus, suka yi kace-kace da su. Duk kuma wanda ya faru sakamakon abin da suke yi na laifuffuka tun lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fito da su daga cikin Masar, yake ta fama da su har suka shigo cikin Kudus, ana ta fama da su. Sun yi ta yin ridda, sun bauta wa ɗan maraƙi, sun koma suna bautar gumaka, sun koma bautar abin nan, sun koma tsafe-tsafe. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru. To duk Yahuda ne a wannan lokacin suka yi ta waɗannan abubuwa. To shine anan Ubangiji Ta'ala yake cewa wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, mun sanar da Banu Isra'il a cikin littafin At-Taura. A cikin littafin At-Taura akwai maganar za su yi barna kuma Allah Ta'ala zai maganin su. To mun sanar da su wannan cewa la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi barna sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku nuna isa da girman kai na fitar hankali, girman kan da zai kai ku riƙa wulaƙanta mutane, kuna zalunci ba ji ba gani, za ku yi wannan. Lokacin da suka samu masarauta, suka zama suna da wannan masarauta din bayan Annabi Suleiman, ya zama akwai masarauta mamlakatu Yahuza da kuma mamlakatu Isra'il. A daidai wannan lokacin babu abin da ba sa yi na zalunci, babu abin da ba sa yi na cin riba, zinace zinace suka yi yawa, cin mutuncin annabawa, suka kashe ma wasu daga cikin, suka kashe wasu daga cikin annabawa kamar Annabi Ashiya, Annabi Armiya, shi ma suka jefa cikin rijiya haka ya mutu. Saboda kaga suna da sarauta, suna da iko, suna jiji da kansu a wannan lokacin, suna ga komai nasu ne. Saboda suka riƙa barna a doron ƙasa. Shine la tufsiduna fil ardi marratayn, wannan marra ta farko kenan. Fa idza jaa wa'du ulahuma, idan wa'adin barna ta farko ta zo, kuka yi wannan barnar, ita ce wadda suka yi bayan wafatin Annabi Suleiman alaihi salam, bayan rarrabuwarsu. Ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid, za mu kawo, za mu turo muku wasu bayanmu masu tsananin ƙarfi, masu tsananin fada. Shine wannan Bukta Nassar wanda ya zo ya yi kace-kace da su. Fajasu khilal diyar, za su riƙa kai kawo su abokan gabar taku, abokan faɗa taku, za su riƙa kai kawo tsakankanin gidajenku. Wannan ya nuna kenan za su ƙwace ƙasar, tunda ka ga abokin gaba yana sintiri a cikin unguwa, ya shiga layi layi, kwararo kwararo, sako sako, to alama ce da take nuna yayi nasara, ya ƙwace gari. To fajasu khilal diyar ya nuna cewa za su ƙwace gari kuma su riƙa kutsawa suna shiga duk inda suka ga dama a cikin gidajenku. Wa kana wa'dan maf'ula, wannan wani alkawari ne wanda sai ya tabbata. Saboda haka suka yi wannan banna din, Ubangiji Ta'ala ya musu wannan ubar. Summa radadna lakumul karrata alaihim, sannan muka sake baku wata dama, muka sake jin wata galaba. Wasu malamai suka ce lokacin da Farisawa suka shiga fada din, suka yi fada da Babilawa, su abin nan a gwamnatin Buktanassar, suka dawo da Yahudawa. To nan kuma kaga sun kuma dawowa, sun kuma gina Urshalim, sun kuma gina haikal Suleiman. Yanzu sun dawo suke da gari, duk da dai a ƙarƙashin mulkin Farisawa suke, ba a ƙarƙashin wani mulki suke ba, dan daular su ta riga ta tafi kenan. Dan daga waccan daular ba sake samun wata daula ba sai wannan da ake kira daular Isra'il. Tun daga wannan mamlaka din da ta rushe, Yahudu bai saba kafa wani ƙasa ba kuma a duniya, saboda babu wata ƙasar da ta bashi kafa har da zai bangari ƙasar ya kafa ƙasarsa, sai lokacin da aka zo aka ƙaƙaba su a Gabas ta Tsakiya. To shine sun maradna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin, muka kare ku da 'ya'ya da dukiyoyi wanda da duk kun rasa wannan saboda irin kisan kiyashi da abokan gaba suka riƙa yi muku. Daga baya muka dawo kuka sake hayayyafa, kuka sake yawa, kuka sake samun dukiya. Wa ja'alnakum aktsara nafira, muka sanya ku mafiya yawa wajen mazaje masu yaƙi. To anan malamai yawanci magabata duk tafsirai suna maganar cewa Rusau na farko shine na Buktanassar, rusau na biyu shine lokacin Rumawa. Waɗannan abubuwan duk sun kasance kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duk galibi littattafan tafsiri abin da suke faɗa kenan. Rusau na farko shine wancan, rusau na biyu kuma shine na Rumawa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu kuma malaman suna ganin cewa rusau na farko da aka yi wa Banu Isra'ila shine wancan na Buktanassar, sannan na biyu shi kuma shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ya fatattake su, wasu suka gudu suka abin nan suka koma Khaibar. Wasu sun ce wannan shine al'akhira din. Wasu kuma malaman suka ce a'a, al'akhira din bai zo ba, wato rusau na biyu din bai zo ba, na farko din ya kasance shine wancan na Buktanassar. Tabbas suna da masarauta, suna da daula, kuma an yi kace-kace da su. Amma na biyu din ai ba su sake kafa wata daula ba, saboda haka na biyun bai zo ba. Suna ganin cewa nan gaba na biyun zai zo bayan sun yi wannan daula din. To akwai lokacin da musulmi za su zo su yaƙe su fitar da su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi labarin cewa musulmi za su yaƙe Yahudawa a Qudus, har ma duwatsu za su riƙa cewa yaqulul hajar hadha yahuduyyun khalfi ta'ala faqtulhu, cewa musulmi ga Yahude bayana yana buya da dutse da itaciya, banda itaciyar garkat, wani itace da suke ta shukawa yanzu a Isra'ila, ce shine kawai ba zai taimaka wa musulmi wajen ba da asirinsu ba, ba da information a kansu. Da haka wasu suka ce wannan karo na biyu, barna ta biyu ita ce yanzu ake ciki, saboda haka ita ukubar tana nan tafi. Wa'adul akhirati din da Ubangiji ya faɗa za ta zo, kuma musulmi za su shiga, za su rushe dukkan wani abin da suka gina na makamai, dukkan wani abin da suka gina na makaman kare dangi da sauransu. Wannan shine wal yutabbiru ma alau tatbira. Wannan fassarar wasu daga cikin malamai kenan. Wasu kuma suna ga fassarar ma gaba ɗaya ba haka take ba. Suna cewa fa'iza ja'a wa'du ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar. Wannan shine Buktanassar, sun yadda. Amma thumma laradadna lakumul karrata alaihim, suna cewa nan da musulmi ake maganar, musulmi ake, za mu sake ba ku galaba a kansu. Saboda haka Allah ta'ala ya sake ba wa musulmi galaba a kansu. Saboda haka ya zama na musulmi sun kwato Kudus, ta zama a hannunsu. A lokacin Sayyidina Umar ya kasance an karɓi Kudus, da ba hannun Yahuda aka karɓi Kudus ba. Yahuda a lokacin da aka karɓi Kudus a wancan lokacin tana hannun Rumawa ne. Haka Kudus la naqata lahum fiha wala jamal, ba su da komai a gurin. To amma dai masu wannan fassarar suna cewa sun maradadna lakumul karrata, wannan damirin yana komawa ga musulmi, sai muka sake baku ku musulmi dama a kansu. Wa amdadnakum bi amwalin, ku musulmi muka sake baku dukiyoyi da 'ya'ya, wa ja'alnakum aksara nafira, muka sanya ku kun fi yawan mutane, kun fi yawan mayaka. Suka ce saboda ai tun daga wancan lokaci da Buktanassar ya yi kace-kace da Yahudawa, daular Rumawa ta zo ta yi kace-kace da su, ba su taɓa samun wata galaba ba. Saboda haka karrata a nan ba zai yi a ce su aka dawo musu da wannan galaba ba. Tun daga wannan lokacin ba su samu wata galaba ba, amma musulmi sun samu galaba a kansu. Sannan suka ce sannan da Allah ya ce wa ja'alnakum aksara nafira, ai ba sai da aka yi ba lokacin da aka taɓa yi su abin nan a Yahudawa suka zama sun fi kowa yawa. Yahudawa ba su da yawa har yanzu a duniya. Ba lokacin da aka yi Yahuda suka fi yawan 'ya'ya, suka fi yawan mayaka. Saboda haka wasu malaman su suna ganin wannan ayar musulmi ake magana, za a ba su dama akan Yahudawa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun kyautata, wannan ma suka ce musulmi ake nufi. Wannan tafsiri na uku kenan, cewa nan ma musulmi ake nufi. In ahsantum, in kun kyautata, ahsantum li anfusikum. Sun ce saboda su Yahudawa ai ba maganar in sun kyautata, ai kyautatawa su kawai su dawo su zama musulmi. Saboda haka ba wata kyautatawa da za su yi a ce fali anfusikum wa in asatum falaha, sai in dai za su musulunta.
Sannan suka ce fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Ce idza jaa wa'dul akhirati, idan wa'adin nabi ya zo, liyasu'u wujuhakum, musulmi za su kuma komawa su shiga Baitul Maqdis, su kuma wato ci mutuncin su Yahudawa waɗanda yanzu suka kankane gurin, suke ta gallazawa Larabawa da musulmi da suke gurin azaba. Wato musulmi za su dawo su kuma ƙwace wannan gari. In suka ƙwace wannan gari, wulaƙancin da Yahudu yake ganawa Balarabe, shi kuma yanzu za a gana masa shi. Shine liya su'u wujuhakum, za su munana muku, za su gallaza muku, za su ɓata muku. Wal yadkhulul masjida, za su shiga masallaci. Masu wannan fassara suka ce masallaci ai lokacin da ake magana, lokacin da ayat ta sauka, gurin bai zama masallaci ba, don a gurin ma shara ce ake zubawa kamar yadda muka faɗa. Sai lokacin Sayyidina Umar da ya buɗe garin, shine ya je aka nuna masa, aka ce nan ne a haikal Suleiman, nan ne gurin da Annabi Suleiman yake ibada. Sannan ya sa aka share gurin. Sannan lokacin zamanin Abdulmalik ibn Marwan shine ya sa aka gina gurin, shekara ta 66 bayan hijira. So lokacin wancan da ayat take sauka babu masallaci a gurin. Daga ashe sanda abin zai faru ya zama masallaci, kaga yanzu masallaci ne. Saboda haka yanzu ne abin zai faru. Wannan a fassarar wasu daga cikin malamai, fassarar wasu daga cikin malamai suna ganin nan gaba abin zai faru, shi yasa aka yi amfani da kalmar masjid. Amma a karan farko da za a yi kace-kace da su, ai ba a yi amfani da kalmar masjid ba, sai aka yi fajasu khilal diyar, ba a kawo maganar masallaci ba, ba a ce almasjid ba. Amma yanzu tunda sun zo sun kafa daula, yanzu masallacin yana nan, to shine musulmi za su kuma shiga masallaci. Wal yutabbiru ma alau tatbira, sannan za su rugu-ruguza duk abin da suka biyo ta kansa. Wato a nan suna cewa abin da ake ishara zuwa gare shi irin makamai da za su giggina na kariya na yaƙi, duk musulmi za su yi rugurgu da su, su raga-raga da su, su ragargaza su. To wannan tafsiri ne da wasu daga cikin malamai musamman na baya-baya suka yi wa ayoyin. Sauraka waɗannan ayoyin a dunkule ba su ayyana lokutan waɗannan ɓarnar ba, amma a tarihin Yahudawa an san sun yi ɓarna daban-daban. Ibnu Ashur yana ganin cewa marratai ɗin da ake nufi, marra ta farko shine lokacin da suke da sarauta, a Buktanassar ya zo ya rushe ta. Marra ta biyu kuma shine a zamanin Rumawa, shine marra ta biyu. Marra ta farko ana ishara ne zuwa ga zamanin Babiliyun, marra ta biyu kuma ana ishara ne zuwa ga zamanin Rumawa. Shi abin da ya fassara ayoyin kenan. Don haka galibi malaman tafsiri suna ambatar cewa wani abu ne da aka zo da ya faru ga Yahudawa ya wuce, Alkur'ani yake ba da labari, ba nan gaba zai faru ba. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri musamman na baya-bayan nan suna ganin cewa aya ta biyu ko kuma rusau na biyu da za a yi wa Yahudu shine wanda zai kasance nan gaba, saboda daula biyu ce suka taɓa yi a tarihi. Daular can ta farko da aka rusa ta, sai kuma wannan ita ce ta biyu din, ita ma kuma gashi suna barna a ciki. Saboda haka a wannan ci a aya ta ƙarshe wa'adul akhirat din zai kasance, shine musulmi za su shiga liyasu'u wujuhakum, wannan damiri yana koma zuwa ga musulmi, za su shiga su ci mutuncin ku, wal yadkhulul masjida, kuma su shiga masallaci a lokacin yana masallaci kenan, kama da khaluhu awwala marra, kamar da suka shiga a baya can, wal yutabbiru ma alau tatbira. Musulmi da can sun shiga masallacin Qudus lokacin da suka gina shi, yanzu kuma za su sake shiga shi. Asa rabbukum an yarhamakum, tsammanin ubangijinku ya ji kanku ya tausaya muku. Wa in uttum udna, in kuka sake komawa ga barna za mu sake komawa ga yi muku uquba. Yahudawa sun ci gaba da yin barna, kuma Allah ta'ala yana ta gana musu uquba. Allah ta'ala yana cewa ista'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab inna rabbaka la sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Ubangiji ya riga ya sanar cewa zai aika wa Yahudawa ila yawmil qiyamati, har alqiyama ta tashi, man yasumuhum su'al azab, wanda zai ta gana musu azaba iri iri. Hatta a rayuwar da ake ciki yanzu, hatta a yadda ake ciki yanzu, ba a cikin zaman jin daɗi suke ba, zama ne na ɗarɗar da fargaba da tashin hankali. Ko wannan ya isa azaba. Allah ta'ala ke.